Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Iyayen ɗaliban Kuriga na ci gaba da zaman dakon karɓar 'ya'yayensu a fadar gwamnatin jihar Kaduna. Ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta taya ɓangaren adawa nasarar wato ya taya ɓangaren adawa nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a Senegal. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar tilasta wa Isra'ila tsagaita wuta a Gaza. Yau ne hukumomin sojin Najeriya suke miƙa ɗalibai sama da 100 da aka kuɓutar daga hannun 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da su ga gwamnatin jihar Kaduna bayan sun kwashe kwanaki a hannunsu. Rahotanni sun ce an gudanar da bikin miƙa su ne ba tare da iyaye ko 'yan uwan ɗaliban ba. Aminu Sani Sado. Wato zuwa an jima muna ɗauke da rahoton Aminu Sani Sado. Alƙalman mutanen da suka mutu a harin Madaka da ke ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja a Najeriya ya ƙaru zuwa mutum 66 bayan gano tarin gawarwakin 'yan sa kai da 'yan bindiga suka kashe a cikin daji. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan ta'adda 21, dukkaninsu ɗauke da muggan makamai ne, suka farwa ƙauyen inda suka riƙe harbe-harbe tare da ƙone dukiyoyin jama'a. Akalla mutane tara suka mutu a wani rikici mai alaƙa da ƙabilanci can a ƙauyen Panglong na ƙaramar hukumar Mikang a jihar Plateau, Najeriya. A cewar rahotanni, rikicin ya ɓarke ne tsakanin 'yan ƙabilar Monto da Turo masu takun saƙa da juna. Kuda yake tuni mahukuntan jihar suka aiki da jami'an tsaro don kwantar da tarzoma. To yanzu kuma ga rahoton Aminu Sani Sado dangane da miƙa ɗaliban Kuriga a jihar Kaduna.
Shugaban rundunar soji ta ɗaya ta Najeriya da ke Kaduna, Manjo Janar Moyirenso Sarazo, shine ya mika waɗannan ɗalibai da aka kubatar daga dajin Ɗan Sadau na jihar Zamfara su 137. Gwamna Uba Sani shi da kansa ya karɓi waɗannan yara a gidan gwamnatin jihar. Sai dai ya yi ƙarin haske cewa tun da farko yara 137 ne aka ɗauka, sai kuma malaminsu guda ɗaya wanda da ƙarshe ya rasa rayuwarsa.
Yaran nan kamar da aka ɗauke su su 138. A yau ɗin nan haka 137 Allah da su gida lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Ga sunan lafiyar su kalau. Ɗaya Allah mai rasuwa, kuma Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Shine Malam Abubakar. Allah mai rasuwa, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah mai rahama. Mu kuma yanzu za mu tabbatar cewa kafin yaran nan su tafi gida, duk abin da za a yi na tabbatar cewa an taimake su mun yi daidan.
Sai dai a yayin da ake mika waɗannan yara ga gwamnatin jihar Kaduna, babu iyayen yara a wajen wannan taro, wanda haka yasa na tambayi ɗaya daga cikin jagororin yankin na Kuriga, Aminu Kuriga.
Muna nan muna jira a kowane lokaci idan aka ce a zo an gama shirya komai da komai za a tafi. To daga yanzu zuwa kowane lokaci ma dai a shirye ake domin tafiya a hannun tasu ga ainihin mahaifan nasu.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To sai mu ce Allah ya tsare gaba. A Najeriya, hukumar aikin hajji ta buƙaci mahajjata kusan 49,000 da suka biya kuɗaɗen ajiya na farko don sayan kujerar hajjin bana da su ƙara naira miliyan 1.900 ƙari kan naira miliyan 4.900 da suka bayar tun da farko. Yadda ta ce sabbin masu sayan kujerun kuma za su biya kuɗi naira miliyan 8.500 a dunkule. Buƙatar ƙarin kuɗaɗen da hukumar ta bayar da wa'adin kwanaki 2 don cika su na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Malamai ta Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki a lamuran addini ke tsananta kiraye-kirayen ganin gwamnatin ƙasar ta rage kuɗin kujerar aikin hajji na bana. Hajiya Fatima Sanda Usara ita ce kakakin hukumar ta na hakan, ta kuma yi mana tsokaci kan dalilin da ya tilasta buƙatar wannan ƙari.
Ba shakka farashin kujeran aikin hajji na bana kenan ya tashi daga biliyan 4 da kusan 900. Abin da kuma ya sa hakan ya faru, canji ne na farashin dala. A lokacin da aka yi lissafin wancan kuɗin aikin hajjin, dala ba ta haure naira 900 ba, tana nan within the range of 880 haka da 90. To yanzu kuma an ka duba, dala ta kusan ninka wannan kuɗin, ta dawo 1,400 da 'yan kai. To a dalilin hakan ne ya zama dole ne fa kuɗin ma ta canza.
Domin kuɗin da ake biya a Saudi Arabia da dala ake biya, ba naira ba ne. Tun da dai canji ya shafi dala, dole ne dala ta tashi. To a baya dai da farko hukumar ta so ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ba sai an sa Alhaji ya kawo wannan kuɗin ba. Aka dudduba wasu hanyoyi ne za a samu sauƙin wannan kuɗin don kada ya shafi Alhaji. Da ikon Allah, waɗannan duk matakai da aka ɗauka ba a iya samu ya saukar da kuɗin sosai sosai ba, to shi yasa.
Kalaman Hajiya Fatima Sanda. Masu ababen hawa a jamhuriyar Nijar na kokawa ainihin da kamfanonin inshora da cewa ba su biyan diya idan har an yi haɗari, duk da irin takardun da jami'an tsaro za su haɗa musu masu nuna shaidar cewa haɗarin ya faru. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto.
Yawan koke-koken masu ababen hawa ne ya sa muka ji ta bakin Maitar Dan Isufu, wani mai kamfanin koyar da ka'idojin tuƙi, wanda ya tabbatar mana da wannan matsala.
Ba a zuwa a kwasta sai ma an kare assurance. An kana da assurance aka zo a kwasta aka kai ke da gaskiya. Assurance za su ɗauki nauyin wannan duk abin da ya faru. Amma aka ce yau an yi accident janvier, sai wata janvier ta zo ka maka samu kuɗi.
Sai dai a ta bakin Alhaji Adamu Isufu na kamfanin inshora MBA, suna biya, watakila mutanen da suka yi haɗarin ba su cika wasu ka'idoji ba.
In kai ne mai gaskiya kenan, sai ka yi foto na motarka, makanike ya yi maka bayani kaza ya lalace, kaza ya lalace, ga kuɗin shi, ga kuɗin gyara, sai a yi takarda ita ma. Amma da ake cewa ba biyan assurance, wannan kuskure ne mutane suke yi. In ka ga ba a biya assurance ba, to akwai matsala cikin dosiyan.
Alhaji Murtala na cikin waɗanda suka yi haɗarin da gaske, kuma an yi dukkanin takardun da suka dace yau shekaru 2 amma shiru.
Mota ta ta lalace, ta yi mugun lalacewa, tun da ƙarshe ma motar sare ta aka yi. Kenan asiran su kawai ana dai cira ne yadda mutane ke cewa rabani da iko, tun da polis in ya ganka in ba asiran su sai ma tara ko ka je so ɗaya, ka je so biyu ba a kira ka ba, dole ka haƙuri ka bar mu Allah ba.
Ƙungiyoyin fararen hula irin su ADDC Wadata ta bakin Mamman Nuri na taimakawa mutane don samun haƙoƙinsu. Ana dai zargin gwamnati da ƙyale masu kamfanonin inshorar suna cin karensu babu babbaka, tunda dai ita ke ba su izini, yayin da ake danganta inshorar da wata mafiya. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Kotun kundin tsarin mulki a Chadi ta haramta wa mutane 10 tsayawa takarar zaɓen ƙasar, ciki har da manyan 'yan adawa biyu, inda kuma kotun ta tabbatar da takarar jagoran mulkin sojin ƙasar Muhammad Idris Deby da Prime Minister Succès Masra yayin babban zaɓen ƙasar da ke tafi a ranar 6 ga watan Mayun shekarar nan. Dangane da haka ne muka nemi jin ta bakin Garba Isa, masanin siyasa a Chadi, don jin ina makomar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, ga kuma abin da yake cewa.
Matsalar demokuraɗiyya a Chadi kuma a Afirka gaba ɗaya, gaskiya akwai matsala a cikinsa, saboda me? Ko kuma rashin fahimtar demokuraɗiyya din ne, ko kuma ba mu san me yake faruwa ba. Cewa a tsira mutane wanda suka yi suke so za su yi takara a su akan cewa ko ba su cancanta ba, ko kuma takardun su bai cancanta ba, ko wani waye bai cancanta ba. Ina ganin to abu ne wanda zai kawo dan bacin rai game da zuciyoyin su waɗanda suka nemi su tsaya takarar da kuma waɗanda suke goyon bayan su. Gwamnati ne ta fara ta yi bayani akan al'amuran, akan cewa takardun su cika ba, akwai abubuwan da ya rage ta bisa kan hanya ta shari'a na da shi wannan din a tafiyar da wannan a takara din. Wani abin da gwamnati ta gabatar kenan.
Kalaman masanin siyasa a ƙasar Chad kenan, Garba Isa. Tsohon Firaministan Senegal kuma ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana a jiya Lahadi, Amadu Ba daga jam'iyya mai mulki ya kira Basiru Diomaye Faye na jam'iyyar Pastef ta wayar tarho don taya shi murna da yi tare da yi masa addu'a dangane da nasararsa ta lashe zaɓen ƙasar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto akai.
Tsohon firaministan Senegal kuma ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana a jiya Lahadi, Amadou Ba daga jam'iyya mai mulki ya kira Basiru Diomaye Faye na jam'iyyar Pastef ta wayar tarho don taya shi murna da yi masa addu'a. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ta Senegal, Abdou Karim Fofana, ne ya bayyana haka a wani lokaci da dubban 'yan ƙasar ke dakon sakamakon farko na wannan zaɓe. Tsohon firaministan ya bayyana yi masa fatan nasara ga nauyin da ya rataya a wuyansa na yi wa ƙasar Senegal aiki. Bilyaminu, wani mazaunin ƙasar ta Senegal, yana mai bayyana girman demokradiyya ta ƙasar a wannan zaɓe.
Mutanen ƙasashen ne tun ba matasa ba, ni yadda na gani yadda suka shiga gaba wajen waye ma mutane da kai na zancen wai ba sai an zo zaɓe ba ne lokacin nan ne ake tashi ana zuwa ana gwadin ƙarfi. Ko da yaushe matasa suna ba da kansu na cewa a je a waye ma mutane kai na cewa Ba wai in mutum ya zo da kuɗi ko wasu abubuwa ba za su sa a zaɓe shi. To ina ga wannan ba da kan da suke yi tun lokaci bai ƙure ba, shi yasa kansu ya waye, shi yasa kuma suke iya samun irin wanga sakamakon wanda in an yi zaɓe wanda ya faɗi dole ne ya ce ya faɗi tunda mutane kansu ya waye, kuma ba za su yarda ba a sace musu kamar kuri'unsu ko su je su yi zaɓe don an ba su kuɗi.
Hukumar agajin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce rikicin da ake fama da shi a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na ci gaba da tilastawa dubban mutane tserewa daga gidajensu, kuma mafi yawa sun dogara ne da ƙungiyoyin agaji domin samun masauki da kuma abin da za su ci. Babban jami'in hukumar ta WFP a Congo, Claude Kalinga, ya ce matsalar ta fi tsananta ne a yankin Kivu, lamarin da ya tilasta wa hukumar ruɓanya ayyukanta har sau uku. Ga dai abin da yake cewa.
La crise alimentaire dans l'est du pays est provoquée par le conflit.
Matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita a gabashin ƙasar ta samo asali ne daga yaƙin da ake yi.
Celui-ci s'aggrave à cause de l'intensification de la violence. Cette situation a obligé des milliers de familles à fuir à nouveau.
Wannan matsala ce da ta tilastawa wasu ƙarin dubban mutane tserewa daga yankin.
Et de plus en plus de personnes arrivent hein, dans les camps des déplacés autour de Goma.
A kullum ana samun ƙaruwar mutane da ke zuwa sansanonin 'yan gudun hijira domin neman mafaka da kuma samun taimako, musamman a garin Goma.
Ces camps sont déjà surpeuplés et donc le PAM peine à nourrir toutes ces personnes.
Waɗannan sansanoni ne da tuni suka cika makil saboda yawan jama'a.
Et la situation humanitaire, alimentaire devient très, très précaire pour ces milliers de personnes qui se déplacent.
Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya na iya ƙoƙarinta domin ciyar da su, amma wannan ba ƙaramin aiki ba ne lura da yawan waɗannan mutane.
Le programme alimentaire mondial a considérablement élargi ses opérations d'urgence.
Amma duk da haka, ina iya cewa yawan mutanen da muke baiwa abinci a yanzu ya ruɓanya har sau uku.
Le PAM est arrivé à tripler le nombre de personnes bénéficiaires d'une aide alimentaire.
Fassarar kalaman Claude Kalinga.
RFI.
A yau Litinin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin neman tsagaita wuta a Gaza tare da sakin waɗanda ake garkuwa da su ba tare da ɓata lokaci ba a yayin azumin watan Ramadan, wanda za a ƙarƙare nan da makonni 2 masu zuwa. Akan haka ne kuma za mu tattauna da abokin aiki Michael Kuduson. Barka da shigowa.
To barka ki dai, Azima.
To Michael, menene wannan ƙuduri da wannan kwamiti mai muhimmanci ya amince da shi a yau?
To kudirin ya buƙaci tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba a cikin wannan watan azumi na Ramadan, kuma ya nemi ɓangarorin da ke rikici da juna su mutunta shi don kaiwa ga cimma tsagaita wuta mai ɗorewa.
Haka. Eh. Eh.
Ya kuma nemi sakin waɗanda ake garkuwa da su ba tare da ginda wasu sharuɗa ba, kana a tabbatar da cewa kayayyakin agaji sun shiga yankin Gaza.
Haka.
Kin san abin da ake buƙata kenan dama.
Haka.
Wato wannan kuduri ya kuma buƙaci dukkan ɓangarori su cika duk wasu abubuwan da suka wajaba a kansu bisa doron dokokin ƙasa da ƙasa. To a game da waɗanda ake tsare da su kenan, kowa ya mutunta abubuwan da ke ƙunshe a cikin wannan yarjejeniya.
Mm. Haka. Haka. To ko ta yaya aka iya kawowa ga wannan matsayi ganin cewa an samu waɗanda suka hau kujerar naƙi akan wannan ƙudurin tsagaita wuta a makon da ya gabata?
Mm. Eh to ba shakka wannan kuduri da aka kaɗa na zuwa ne bayan da Rasha da China suka hau kujerar naki akan kudirin da Amurka ta gabatar a ranar Juma'a da ta gabata.
Haka.
To ba da yadda wasu batutuwa da aka sanya a ciki ba su gamshe su ba. Manazarta dai na ganin cewa baya rasa nasaba da kauracewa kada kuri'a da Amurka ta yi a yau, wato suna cewa daman an san an rina.
Haka.
Na.
To Michael, muna godiya.
To ina godiya.
To ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Rasha tun bayan hari mafi muni da aka kai kan fararen hula sama da shekaru 10 da suka gabata, inda wasu 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a wani gidan rawa tare da buɗe wuta da kuma tayar da bama-bamai, abinda ya kashe mutane 137. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Masu zaman makoki a birnin Moscow na ci gaba da kai ziyara wurin da lamarin ya faru, wanda ke da nisan kilomita 20 daga fadar Kremlin, suna ajiye furanni, balan-balan da kayan wasan yara da kuma kunna kyandir don tunawa da waɗanda abin ya shafa. Ƙungiyar IS reshen ƙasar Afghanistan ce ta ɗauki alhakin kai harin, kuma tuni aka kama wasu mutum huɗu da ake zargin 'yan ƙasar Tajikistan ne. Da yake jawabi ga al'ummar ƙasar a ranar Lahadi, shugaba Vladimir Putin ya yi Allah wadai da aikin ta'addancin. A yau Litinin kuma kakakin gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov ya ce ba zai ce uffan game da ikirarin na IS ba, saboda ana ci gaba da gudanar da bincike. Ya ce tun ma kafin a kama maharan da bayyana sunayensu, jami'an leƙen asirin ƙasashen yamma suka fara gamsar da jama'a cewa ƙungiyar IS ce.
To ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Arafa.